Za ta je umra, to take neman fatawa, za ta iya shan maganin tsayar da al'ada saboda ta yi lissafi zuwa lokacin da za ta yi umra za zama tana al'ada.
To, malamai sun ce idan mace ta sha magani al'adarta ta ɗauke, to a gurin shari'a al'ada ta ɗauke, duk hukunci mai tsarki a kansa take. Sai dai ta yi hattara da lafiyarta. Maganin za ta sha ya ɗauke wannan ba shi da martani da zai mayar mata a mahaifarta ko a lafiyarta, sai ta tabbatar da wannan. Sannan a addini babu su'ul adabi a ciki. In ta je lokacin da ta ba wa kanta ɗin za ta dawo, in ya cika ba mai ƙyale ta, to wannan in ta sha jinin ya ɗauke a gurin shari'a ya ɗauke. Amma kuma in magani ta sha jini ya zo, to a gurin shari'a ba jinin da shari'a ta ɗauke mata sallah ba ne. Don mata su san wannan. In a sanadin rashin lafiya ko da sanadin shan magani jini ya zo mata, to a gurin malaman shari'a ba jini ba ne. In ta daina sallah tana nan a kanta, in ta daina azumi yana nan a kanta, ba hujjar da za ta bar wa'annan. Amma suka ce in sha ta yi ba ta zo ba, wannan an yadda cikin tsarki take. Saboda haka ita ce alƙalin kanta, ita za ta duba ta ga abin da ya fi zame mata daidai. Amma tabbas sai ta samu shawara ta likitoci ƙwararru wanda za su gaya mata in ta sha ba zai taɓa lafiyarta ba. Sannan kuma tsarin addinin ba ta da yadda za yi ta kauce wannan ta samu ta yi umrar ba tare da al'ada ta zo ta hana ta ba, shi ma sai ta ƙoƙarin dubawa. Wannan shi ne abin da zan ce mata. Eh. Amin. To, shi kenan dai ai. Ai umrar tana da sauƙi, aikin hajji ne ke da tangarɗa, musamman ɗawaful ifada, in ba shi hajji ba ta cika ba. Ita kuma al'adar ta zo, ita kuma lokacin tafiyar ta yayi, ba kuma za a ƙyale ta ba. To kaga a wannan dole ta yi ɗawafin da jinin da al'adar, haka za ta yi ta gama. Saboda shi tsarki a ɗawafi matsayinsa matsayin sa tufa ne a sallah. Wanda bai samu damar sa tufafi ba a sallah, mai a kadar ya ce sallah uryana. Ita ma ba ta da tsarkin sai ta yi a haka, amma ta koma garinsu sai ta samu rago sai ta yanka a madadin wannan ɗawafin da ta yi ba tsarki. Sannan ta yi sallah, ta yi wanka, sai ta iya sallah raka'a biyu ta fita daga ɗawafin shi kenan. Amma in tana yin ɗawafin ifada har ta yi huɗu sai jinin al'ada ya zo mata, suka ce tamfiru, kawai ta fita ta tafiya ta koma garin su kenan, hajjinta ta cika, ba sai ta kammala shi ba. Amma in tana yin ta yi ɗaya, biyu, uku, jinin al'ada ya zo, sai ta rantsa ido ta gama. Amma sai ta koma garinsu sai ta yi wannan yanka. Amma in huɗu ta yi ba komai a kanta. Assalamu.